Assalamu alaikum al'ummar musulmai. Ya kamata mu hankalta mu san mahimmancin rayuwarmu, musamman ga iyayenmu. Idan mu ba mu san mahimmancin rayuwarmu ba, iyayenmu sun sani domin su suka sila kawo mu duniya. Musamman abubuwan da ke faruwa a wannan duniya. Haɗarurruka suna ta faruwa. Sannan hanyoyinmu ba su da kyau, ga yawan abun hawa. Za ka ga direba ya tafo yana gudu, yana neman ya ɗauki overtaking ya wuce wani. Domin ya sauri shin ya kai mutanen ne inda yake so ya kai su don ya dawo ya ɗauki wasu, ko passengers ɗin da yake so a kai su da sauri domin su je inda suke son su je. Rayuwarmu na da matuƙar amfani musamman ga 'yan uwanmu, ko da baka da iyaye kana da 'yan uwa mata, ƙanne, maza da mata. Wasu sun dogara da kai, wasu sun dogara da iyaye. To idan baka da iyaye, kai wannan babban wa kai ne babba, ko da ƙarami ne kai Allah zai ɗauka ka domin ka taimaka ma 'yan uwanka da danginka. To ya kasance kana wasa da rayuwarka. Ka je ka hau mota kana ce ma direba ya sauri.